Qaisu bin Sa'ad bin Ubada radiyallahu an ya kasance daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mutanen Madina Ansar suke cewa da za mu sami iko, wanda abu ne wanda ba za mu iya shi ba, da muna da dama da iko da mun siyo wa Kaisu bin Sa'ad bin Ubada gemu da dukiyoyinmu da komai da muka mallaka. Shi kuma haka Allah ya halicce shi. Wannan saboda ya kasance dukkanin halitta ta ɗan adam ta namiji Allah ya bashi, sai dai wala Allah abinda za a ce ya tawaye da shi, wanda mutanensa suke ganin kamar wani aibi ne, shine gemu. Daga cikin dukkanin siffarsa da halittunsa sun cika komai da komai. To shi yasa mutanen Madina suka ce ina ma za mu samu dama muna da iko, in dai da kuɗi ake siyan gemu, to da mun siyo masa, mun cika masa wannan kamala tasa. Sannan Kaisu bin Sa'ad bin Ubada ya kasance mutum ne wanda yake mai ƙwaƙwalwa, mai ƙarfin ƙwaƙwalwa, wanda yake faɗa a kan kansa. Wata rana yake cewa ba don musulunci ba, da na yi makirci ga Larabawa wanda dukkanin Larabawa za su iya warware wannan makircin ba, saboda ƙarfin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi da ƙwarewa. Ya kasance hadu zaka, Allah ya bashi ƙarfin ma'ana kaifin ƙwaƙwalwa da kuma yalwar dabara. Sannan ana ce masa mutawakkidu zihni, mai kunnanniyar ƙwaƙwalwa, ma'ana ƙwaƙwalwarsa ta kai matuƙa wajen fusga, ma'ana aka ce tana saurin ɗaukar abu, sannan kuma tana da ƙarfi wannan ƙwaƙwalwar tasa. Sannan Kaisu bin Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu ya kasance tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu lokacin da aka yaƙin Siffin, wannan gwagwarmaya da aka yi tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangare, to yana ɓangaren Sayyidina Ali. Sannan Kaisu bin Sa'ad bin Ubada ya kasance mutum ne daga cikin mutanen Madina wanda ya fito daga cikin ƙabilar Khazraj, cikin gida wanda yake mai girma, ya gaji karamci iyaye da kakanni. Ya kasance shi Kaisu bin Sa'ad ɗan Sa'ad bin Ubada ne, shi ma sahabin manzon Allah ne, wanda sananne ne, za a ji tarihinsa nan gaba kamar yadda muke ɗauka daki-daki. To shi wannan Kaisu bin Sa'ad bin Ubada, suna mahaifinsa Sa'ad bin Ubada, babban sahabi ne shi ma, wanda ya kasance shugaban Khazraj kenan. Sannan Kaisu bin Sa'ad bin Ubada ya kasance lokacin da Sa'ad mahaifinsa Sa'ad bin Ubada ya musulunta, sai kama hannun ɗansa shi Kaisu kenan, ya je gabatar da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya ma'aikin Allah, ga yaro na kawo maka mai hidima a gare ka, na baka shi ya maka hidima. To kaga ashe shi ma Kaisu bin Sa'ad bin Ubada yana da cikin wanda suka yi manzon Allah hidima kenan. Shi yasa Anas radiyallahu anhu, wanda an san shi sananne ne, wanda ya yi wa manzon Allah hidimar shekara 10. To Anas dan Malik yake cewa shi Kaisu da kuke gani, Kaisu bin Sa'ad bin Ubada, game da manzon Allah, kasancewarsa tare da manzon Allah koyaushe, kamar ku kwatanta shi ne bodyguard na wani shugaba. Shi ne yake cewa sahibu shurɗati min al-amir kenan, kamar ka kwatanta bodyguard wanda yake tsare gwamna ko shugaban ƙasa, to haka Kaisu dan Sa'ad bin Ubada yake tare da manzon Allah koyaushe, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kasance daga cikin abin da Allah yake banci Kaisu bin Sa'ad bin Ubada da shi, mutum ne ba abin da zai wuce bayan wannan ƙwaƙwalwa da muka yi magana yana da ita, to abin da zai biyo baya na karamcinsa shine kyauta, yawan kyauta da alkhairi. Wannan ɗabi'arsa ce wanda ya gaje ta, wannan ɗabi'a ce wacce ta gado tsatsansa haka yake, Allah ya halicce su da yawan kyauta da alkhairi. Sannan mutane sun kasance a wannan lokaci suna cewa duk wani wanda yake son ya samu nama da kitse, to ya je gidan Dalimu bin Harisa. Shi ne wannan mutumin Dalimu bin Harisa, kakan shi Kaisu Bin Sa'ad bin Ubada ne na biyu. To saboda haka a wannan gida ya shahara da kyauta da alkhairi, shi yasa ake kwatanta misali cewa duk wanda yake son ya samu nama a kyauta da kitse, to ya garzaya gidan wancan bawan Allah Dalimu bin Harisa. To daga nan Kaisu ya samu wannan tsatsan, ko kuma ya yi gadon wannan kyauta da alkhairi daga wancan kakan nasa, haka dangin su suke. Shi yasa Allah ya bashi kyauta da sauƙi. Sannan wata rana Sayyidina Abubakar da Umar suna tattaunawa akan Kaisu bin Ubada bin Sa'ad bin Ubada, suka ce wannan bawan Allah matashi, Allah ya bashi yawan kyauta, da za mu ƙyale wannan matashi game da dukiyar mahaifinsa, to lalle da ya ƙarar da dukiyar mahaifinsa, saboda yadda yake da yawan kyauta da alkhairi. Sannan Kaisu bin Sa'ad bin Ubada wata rana ya ba da bashi ga wani ɗaya daga cikin ‘'yan uwansa, bashi wanda yake mai girma yadda inda kake tunani, bashi ne mai yawa ya ba wani mutum da yake cikin tsananin ƙuncin rayuwa. Saboda haka aka yi alƙawarin cewa rana kaza wata kaza zai dawo masa da kuɗinsa da bashinsa. To da ranar ta zo, bayan wannan bawan Allah ya zo ya bashi wannan bashin nasa, sai ya ce fa mu mun kasance fa ba ma mayar da abin da muka riga muka ba da shi, in dai mun ba da abu to ba ma karɓa. To kaga ashe yana daga cikin ɗabi'ar Qaisu bin Sa'ad bin Ubada, mutum ne mai yawan kyauta wanda in ya ba da bashi ma.